Ku je ku tambayi zaura, za su faɗa muku. In mace ta samu matsala ta dawo, na rantse muku da Allah, a yanzu a cikin mutum takwas da 10 da za su zo gurinta, da ƙyar za ta samu mutum biyu da aure ya kawo su, takwas ba aure zai kawo su ba. Ku je ku tambaye su, za su faɗa muku. Kuma advantage ɗin da ake taking wancan shine na farko, an san cewa kina da buƙata ta fuskar saduwa a matsayinki na ƴa mace, sannan kuma kina da matsaloli na rayuwa. To sai a fara buɗe ƙofar a baki ki karɓa, a baki ki karɓa. To shi kuma Bahaushe ya ce dama in dai baki ya ci, to kuma ido yana jin me. Za a zo inda za a bujiro miki da matsala, ba za ki iya cewa a'a ba. Wannan shi ne. Saboda haka wannan aure Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa a ci gara da aka yi, kamar yadda muka yi addu'a muka ce Allah ya azurta shi da hanyoyi na halal. Wannan muna roƙon Allah, waɗanda suke so su yi ba su samu ba kuma, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, ya kuma ba su mazaje na kirki. Waɗanda ake fuskantar matsaloli a zamantakewarsu na aure, Allah ya kawar da matsalolin.